Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Aisha Ali Jafar ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. Shirin Ra'ayi Riga zai mayar da hankali ne kan yadda gwamnoni da gwamman 'yan majalisun dokoki ke ta tururuwar komawa cikin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, lamarin da ke janyo ƙarin damuwa kan yiwuwar kashe adawa a tsarin dimokradiyyar ƙasar. Shin da gaske ne mulkin dimokraɗiyya ya shiga wani mawuyacin hali na rashin ɓangaren adawa mai tasiri a Najeriya? Mecece illar hakan? Ko ina mafita? To amma kafin mu shiga cikin shirin, zan fara da karanto takaitattun labaran duniya. Shugabannin ƙasashen Turai sun caccaki matakin Amurka na rage takunkuman man fetur kan Rasha, inda suka ce hakan zai taimaka wa Vladimir Putin a yakinsa da Ukraine. Amurka dai ta ɗauki matakin ne domin rage raɗaɗin rashin tabbas a farashin makamashi saboda yaƙin Iran. Tuni dai Rasha ta fara cin moriyar yaƙin saboda tashin farashin man fetur. Shugaba Zelensky na Ukraine ya ce rage takunkuman zai ba Moscow damar samun ƙarin dala biliyan 10 duk wata. An jiyo kararrakin abubuwan fashewa a Tehran a yayin da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ya kusan cika mako 2. Kafar talabijin ta ƙasar ta ce wani abu ya fashe a kusa da inda ake muzaharar da aka gudanar na ranar Kudus ta duniya, wadda dubban mutane suka halarta. A wani gefe kuma, Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila da ƙasashen yankin Gulf. Takaitattun labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta gano gawarwakin dukkan ma'aikata shida da ke cikin jirgin samanta da ke shayar da jiragen yaƙi mai, wanda ya faɗo a yammacin Iraki a jiya Alhamis. Hedkwatar tsaron Amurka ta ce ana gudanar da bincike kan musabbabin lamarin, amma a cewarta ba harin abokan gaba ba ne ya janyo hatsarin. Akalla jami'an tsaron Amurka 13 ne aka kashe zuwa yanzu tun lokacin da aka fara yaƙin. Sakataren Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kaddamar da gidauniyar tara dala miliyan 308 domin taimakawa gwamnatin Lebanon wajen magance matsalolin jin kai da yaƙin Isra'ila da Hezbollah ya jefa ƙasar. A daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-harenta, ta jefa wasu takardu waɗanda ke ɗauke da saƙonnin kira ga mutanen Beirut da su taimaka wajen raba Hezbollah da makami. Sai dai a takardun akwai guraben haskawa da wayar salula domin karanta saƙo, amma gwamnatin Lebanon ɗin ta hana 'yan ƙasar haskawa domin fargabar za a iya yi musu bincike a wayoyinsu. To ƙarshen labaran kenan.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To yanzu kuma bari na haɗa ku da Muktari Adamu Bawa wanda zai gabatar mana da shirin na yau.
Jama'a barkanmu da warhaka, sannunmu da shan ruwa. Shin Ra'ayi Riga na yau zai duba akan ikirarin da ake yi a Najeriya cewa an yi wa dimokuraɗiyya ƙanshin mutuwa, musamman a daidai lokacin da jam'iyyar APC mai mulki ta haɗa gwamnoni har guda 30 a hannunta. Shin ko me hakan yake nufi ga Najeriya? Mecece illar hakan a siyasance? Ya kuma za a yi a shawo kan wannan al'amari? To domin tattauna wannan batu mun gayyato baƙi daban-daban, ciki har da mai magana da yawun jam'iyyar APC Malam Bala Muhammad, akwai kuma Farida Umar, mataimakiyar sakataren yaɗa labarai ta jam'iyyar adawa ta PDP. Akwai Malam Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar haɗaka ta ADC. Haka zalika muna tare da Architect Zulkifulu Dalhatu Yahuza, babban daraktan ƙungiyar Power of One Vote Movement. Sai kuma Farfesa Tanko Baba, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wanda muke tare da shi a kan layi. Malamai, barkanku da zuwa wannan shiri.
Barka dai.
Barkanmu dai. A to kafin fara shirin bar mu ji wannan shimfiɗa daga Aisha Aliyu Jafar.
Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a yanzu na da yawan gwamnonin jiha 31 a hannunta bayan sauyin shekar gwamna Dauda Lawal Dare a farkon makon nan. Tun da daɗewa 'yan adawa sun yi ta kukan cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyarsa ta APC sun ɗauki hanya mai hatsari ta kashe tsarin jam'iyyu tutu da mayar da Najeriya zuwa tsarin jam'iyya ɗaya. Bayan zaɓen 2023, APC na da kujerun gwamna 20 ne, inda ta yi nasarar cin zaɓen gwamna 16, baya ga jihohin da ke hannunta da ba a yi zaɓen gwamna cikinsu ba a lokacin. Sai dai sannu a hankali jam'iyyar mai mulki ta yi ta jan ra'ayin gwamnonin jam'iyyun adawa zuwa cikinta. A baya-bayan nan jagoran adawa na Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, a cikin sanarwa da ya fitar bayan zaɓen ƙananan hukumomi na Abuja, ya ce abin damuwa ne yadda aka samu ƙarancin fitar masu zaɓe. Ya ce hakan abin kunya ne kuma kai tsaye manuniya ce ta yadda 'yan Najeriya ke ƙauracewa zaɓe a mulkin Tinubu. Guguwar sauyin sheƙa ta tarnaƙewa a 'yan watannin nan, inda gwamnoni da 'yan majalisun tarayya daga jam'iyyun adawa suka yi ta jerin gwanon zuwa musamman jam'iyyar APC mai mulki. A jihohi, gwamnoni suna tafiya ne da rinjayen 'yan majalisar dokokin jiha da shugabannin ƙananan hukumomi. Cibiyar Democracy in Africa ta ce Najeriya na kan siratsi, inda take ƙoƙarin daidaita diga-diganta a kan wani tsari da jam'iyya ɗaya ta yi babakere ko kuma farfaɗo da dimokuraɗiyyar gasa a tsakanin jam'iyyu birjik. Ta ce guguwar sauyin sheƙar a yanzu ta inganta harkokin mulki, amma akwai kasadar zaizaye ƙarfin adawa da aikin bibiya da sa ido kan ayyukan gwamnati. A cewar cibiyar, hatsarin wannan tafarkin a bayyane yake a sauran ƙasashen Afirka, inda babakeren jam'iyya guda na tsawon lokaci ya haifar da yin sako-sako da cin hanci da rashawa, daga bisani kuma rashin zaman lafiya.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar. Yanzu idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan, bar na je ga jam'iyyar da ta fi.
Eh to, da zafi a ce yau jam'iyyar da ta ba su riga, ta ba su hula, ta musu duk abin da ya kamata, kuma yau sun fice saboda wasu dalilan wanda muke ganin kaman ana rudin su ne, ana ba su kuɗi. Mun bi doka inda ya kamata. Duk da aka yi meeting, aka yi NEC meeting, INEC sun zo NEC meeting ɗinmu na 101, kuma mun ba su notice na wannan convention na kwana 21, kuma suna sane da wannan. Saboda haka mun bi dokokin da ya kamata mu je convention ɗinmu, kuma mun bi dokoki, kuma mun je convention ɗin da ya kamata.
Malam Bala, in kana ji na, gashi kun tara gwamnoni duk da sukar da ake ta muku cewa hakan zai iya yin illa ga demokuraɗiyyar Najeriya. Malam Bala, me kuke so ku cimma ne da wannan kamar babakere da ake zargin kun yi?
To, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Tsari na mulki na demokradiyya dai wato tsari ne na mulki mai aiki da ra'ayin jama'a. Turawa na cewa wato tsari ne na mulki na masu rinjaye su za su zartar, amma gwamnati ce ta jama'a wacce jama'a suka kawo ta kuma take yi abubuwan da jama'a suke so. To, yayin da aka ce mafi yawan jama'a ko kuma jama'a masu rinjaye suna yin abubuwa, to wannan ya zo daidai da bukatun demokradiyya, ya zo daidai da burin demokradiyya, ya zo daidai da abin da demokradiyya ke son ya cimma. Idan kuma hakan shine manufar demokradiyya, to jam'iyyarmu a matsayin jam'iyya mai ra'ayi na ci gaba, to tana yin aiki ne bisa ra'ayin demokradiyya ko kuma burin demokradiyya. Don haka yawan gwamnoni a jam'iyyarmu nuni ne da cewa jama'a na son tafiyar, suna so su ga an yi da su, suna so a riƙa yin yadda ake yi. Fatanmu shine sama da waɗannan gwamnonin ma za su ƙara shigowa jam'iyyar.
To amma me zaka ce akan zargin cewar kuna amfani da hanyoyi waɗanda ba su dace ba, kamar tursasawa da lasawa 'yan adawa zuma a baki don janyo ra'ayinsu cikin jam'iyyarku?
To ai ka kira abin zargi. Shi kuma zargi sunansa zargi har sai sanda aka zo da hujja wacce ta tabbatar da cewa ba zargi ba ne. Amma muddin babu hujja, muddin babu tabbas, muddin babu shaida, to sunan abin zargi, zargi zai kuma ci gaba da zama a zargi.
Ga ma ita Hajiya Farida a nan ɗakinmu na labarai tana cewa akwai ma hadda amfani da wasu mutane haka, wasu jami'ai a cikin gwamnatinku wajen ba da wannan kuɗi da kuma raba kan su 'yan adawa ɗin.
To wataƙila da za ta taimaka mana, domin ɗaya daga cikin muradun dimokuraɗiyya shine hujja, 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 ta kawo shaida. Waɗannan jami'ai ƙila suna da suna, suna da adireshi, suna da wata alama wacce za ta iya bambance su.
Da za ta faɗa mana sunansu da shaida.
A ta kama suna, ta ce Wike ministan Abuja, ta kama suna.
Ya ba wa kuɗi.
A ta ce ana amfani da shi wajen durƙusar da jam'iyyar da raba kan jam'iyyar ta PDP.
Shine ai sai ta faɗi kamar me, kamar da ya kasance minista ya yi karo da tsarin demokradiyya, ko kuwa bayyana ra'ayinsa na cewa shi ɗan jam'iyyar adawa ne amma yana taimakawa jam'iyyar da ke mulki, wannan ya yi karo da manufar demokradiyya, ko kuma kasancewarsa a Abuja yana amfani da hanyoyin da ake bi wajen ganin cewa farin jinin jam'iyyar APC ya ƙaru, haramun ne a tsari na demokradiyya. Ta kawo hujja, shaida.
Me kuke so ku cimma da wannan al'amari na tara gwamnonin nan a jam'iyyar ku?
Burinmu shine ya kasance an samu rinjaye, gagarumin rinjaye a dukkanin madafun iko na demokradiyya a ƙasa. Idan aka samu wannan, ba wai a yi wa adawa ƙanshin mutuwa ba, a'a, a samu rinjaye mai kyau ta yadda farin jinin jam'iyya, farin jinin gwamnati da yadda ake yin abubuwa zai ci gaba da ƙaruwa a kowane lokaci, ta inda su 'yan ƙasa za su riƙa samun ribar demokradiyya da sauƙi da sauri. Wannan shine burinmu.
To bari mu je ga jam'iyyar ADC wanda muna tare da su suma a nan, mu ji ra'ayinsu musamman akan wannan bayani naka na ƙarshe da kace kuna yi ne domin ci gaban talakan Najeriya. Barin gabatar da Malam Faisal Kabir daga jam'iyyar haɗaka ta ADC.
To na farko dai ya kamata a ce shi Malam Bala Ibrahim ya duba tarihi abin da ya faru 2023. Domin abin da ya faru 2023 ya nuna duniya cewa gwamnoni tasirinsu ɗan ƙalilan ne, bai wuce na ba da kuɗi ba, amma tasirin yanke hukuncin wa zai jagoranci mutane ba su da shi ko kaɗan. Domin idan ka duba abin da ya faru zaɓen 2023, ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi ya tsaya ba shi da gwamna ko guda ɗaya, amma ya ci jihohi 11. Ɗan takarar jam'iyyar PDP a wannan lokacin Atiku Abubakar ya yi takara ya ci jihohi 12, kuma a cikin 12 na jihohi biyar gaba ɗaya na jam'iyyar APC ne. Wanda suka gama gwamna a 2023, mutum 12 sun tsaya takarar sanata, amma mutum uku ne suka ci a cikinsu. Kaga wannan ya nuna maka cewa gwamnoni ba su da tasiri. Kuma shi kansa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya san gwamnoni ba su da tasiri. Abin da kawai yake yi shine yana ruɗar al'umma ne, musamman na ƙasa, domin su kiɗime su ga kamar cewa yana da wani tasiri. Bari in baka misali. Bayan Bola Ahmed Tinubu yana ta wankar wannan gwamnonin da kuɗi da wasu abubuwa da tsoratarwa.
Me kake nufi da wanka?
Eh, kamar yadda Hajiya Farida ta faɗa ne, kowa ya sani ai ba idan dan aiki ne, ai talaka ne kamata ya koma ba gwamna ba. Talaka yanzu yana cikin matsalar tsaro da ba a taɓa ganin irinta ba a Najeriya. A hawan wannan mutumin an sace mutanen Najeriya wanda adadin su ya kai 2,300,954. A hawan an ba da kuɗin fansa a Najeriya 2.3 trillion.
Shi ma wannan bayanin na ina ne?
Check Bureau of Statistics.
Kana cewa alƙalma ne daga hukumar ƙididdiga ta Najeriya.
So don haka wa'annan fa iyalan wa'annan mutanen miliyan 2.300 da wani abu da aka sace su ne, idan daɗi ne talakawa fu ya kamata su koma wajensa, tunda fu ake bulka. Dama su gwamnoni da rayuwarsu da ta 'ya'yansu da ta wanda ya dangance su dama a gwamnatin suke yin ta. To idan daɗi ne, mutane ne kamata su yi tururuwa wajensu. Kuma
Kana cewa kamar wannan ƙarfi da APC yanzu take da shi, Malam Bala Ibrahim yana cewa suna so su samu rinjaye ta kowace fuska, rinjayen da babu kamar sa. Kana cewa kamar baya ba ku tsoro.
Bari nuna maka wani abu, shi kanshi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bai ɗau wannan komawa gwamnoni ita ce da muhimmanci ba.
Me yasa ka ce haka?
Dalili na shine ka je ka duba sabuwar dokar zaɓe da aka sawa hannu. Ka duba sahi na 77 na wannan dokar, wanda ke da ya rage haura kwana 32 suka sanar da dukkanin jam'iyyun adawan Najeriya cewa su je su yi wa 'yan jam'iyyar su rijista electronically, kuma a sa NIN number A sa NIN number kuma su tura wa INEC wannan rijista wanda a baya A baya sun sanar da jam'iyyar APC cewa ga plan ɗinsu tun watan February last year.
ta kwamfuta. Suwaye suka sanar da APC?
Su tsakanin gwamnatin da INEC sun sanar da gwamnati.
Amma wannan zargi ne, tunda INEC a hukuma ce mai zaman kanta ta zaɓe. Ina kuke da hujja cewar ta yi wani abu na ba daidai ba da gwamnati?
Zargin zargin Yanzu shine duk wanda yake Najeriya ya san ba dole bane duk wanda zai rijistar ɗan jam'iyya sai ya sa NIN number na shi. Amma sai gashi APC a February 2025 ta fara yin rijistar.